Nan gaba a yau ne ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan dakon man fetur da iskar gas a ƙasar ta Nupeng ta ce za ta fara yajin aiki domin adawa da matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka na fara kai man fetur zuwa gidajen mai da ke faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta Nupeng ta zargi matatar Dangoten da karya dokokin ƙwadago, inda ta ce yana neman raba direbobin da ke dakon mai da aikinsu. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙungiyar kwadagon ta ma'aikatan dakon man fetur da iskar gas a Najeriya ta Nupeng ta ce muddin matatar man ta Dangote ta fara jigilar kai wannan man fetur zuwa gidajen mai da ke jihohi, dubban ma'aikatan da ke aiki a depo-depo da kuma waɗanda suke tuka manyan motoci sama da 30,000 da suke da su na dakon mai dukkansu za su rasa ayyukansu, wanda hakan ya sa suke kalubalantar matakin na Dangote. Comrade Lawan Garba shine mataimakin shugabar ƙungiyar direbobin tankar mai ta PTD, ɗaya ne daga cikin ƙungiyoyin ƙwadago da ke ƙarƙashin Nupeng.
Gaskiyar magana, a doka ta downstream in ka duba za ga babu wani mai kamfani irin wannan wanda shi yake da depo, shi yake da gidan mai, za a sayi kaya ya ɗauka ya kai. Doka bata bada wannan izini ba. Saboda su waɗanda suke dako man yanzu za su zamanto ba su da aikin yi kenan. Mutanen da za su rasa aiki suna da dama. Akalla muna da tankuna sama da 30,000 wanda suke zirga. Idan yau aka ce da tankunan nan sun tsaya, ma'aikatansu gaba ɗaya shi kenan, su ma aiki ya ƙare a hannunsu.
Wane mataki za ku ɗauka na gaba?
Eh, matakin kenan dama shine za a shiga yajin aiki yau kenan Litinin.
Ita ma ƙungiyar masu gidajen mai da kuma na iskar gas wato Nogasa ta nuna goyon bayanta kan matakin ƙungiyar ta Nupeng. Abdullahi Idris shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta Nogasa a Najeriya.
Matsayin mu ba mu yarda da wannan tsari na Dangote ba, saboda muna tare da Nupeng akai shawarar suka bayar, domin idan mun bar Dangote zai ɗauki mafatan daga refinery, shi refining ya ɗauki mai ya kai sa har ƙarshen gidan mai wanda za a sha a ko'ina kuma da motocinsa. To kaga a zahiri mu bamu da abin da za mu yi kenan, sana'a an fidda mu cikin sana'a ba kenan da muka da muna bauta a kanta. Saboda mun ga tsarin da ya yi a siminti shi ke control na farashi tun daga dafa ɗin shi har zuwa ga mai sai da kaya can ƙarshe. Nan kuma a harkar mai ya zo shi ne yake so ya markaɗa mai, ya sayi crude oil namu na Najeriya ya markaɗa kuma ya bamu, kuma ya sa motocin su ɗauko kuma ya zo a shiga gidajen man mu. To kaga mun zama 'yan kallo kenan a cikin wannan sana'a.
Sai dai a ɓangare guda, ita kuwa ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya wato Ipman kira ta ga dukkan ɓangarorin biyu da a kai zuciya nesa. Alhaji Abakar Mai Gandi Chatima shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ɗin a Najeriya ta Ipman.
Muna son ainihin su ƙungiyar Nupeng da PTD da NATO a kai zuciya nesa, a zo a zauna da shi Dangote domin a zo a sasanta. Duk abin da zai jefar da talaka cikin wahala, gaskiya mu ba mu cika son a aikata shi ba. Amma abin da muke kira gare su, su zo domin mu haɗa kai tare da Dangote, domin wannan abu da ya kawo cikin Najeriya ba ƙaramin abu ba ne.
Wannan dai na zuwa ne bayan da gwamnatin Najeriya ta kira ga ƙungiyoyin ƙwadago da ta ma'aikatan dakon man fetur da ta iskar gas a Najeriya wato Nupeng da su dakatar da shiga yajin aikin da suka shirya yi a yau Litinin, inda ta ce ta gayyaci ɓangarorin biyu don ganin an samu fahimtar juna domin ganin an yayyafa wa wutar da ta taso ruwa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.